Jama'a, assalamu alaikum. Da farko dai sunana Nura Shela kamar yadda kuka sani. Ina wa dukkan masoya fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ina matuƙar godiya da irin soyayya da kuke nuna mun da bibiyata da kuke yi musamman akan wannan shiri na mai suna A Rashin Sani. Babu abin da zan ce muku sai dai Ubangiji Allah ya taimake ku kuma Allah ya biya muku buƙatunku. Ina godiya da irin shawarwarin da kuke bani a kai, sannan kuma ina jin daɗi irin comment ɗin da kuke turo min da shi na fatan alkhairi da nuna jin daɗinku da gamsuwa da irin aikin da nake yi, musamman wannan fim ɗin A Rashin Sani. Ina mai muku albishir da ku ci gaba da bibiyata a tashar mu Shela Hausa TV 24 domin nishaɗantar da ku da kuma gamsar da ku da sababbin ayyuka wanda za su dinga faranta muku rai. Kar ku manta, shi wannan shirin A Rashin Sani yana ɗauke da abubuwa ƙunsassu, ƙullallu, wanda warware su yana da matuƙar wahala. To saboda haka ina mai ba ku shawara da ku ci gaba da bibiyan mu domin ku gane cewar wannan fim na A Rashin Sani fim ne wanda aka ɓata basira aka yi shi, sannan da lokaci kuma da wasu abubuwan kayan aiki. Saboda haka fim ɗin A Rashin Sani yana faɗakarwa, yana nishaɗantarwa, sannan yana taimakawa mutane musamman a wajen tarbiyyantar da yaro ko kuma a wani abu wanda ya shige maka duhu. In Allah ya yarda, idan ka kalli fim ɗin A Rashin Sani, to a lokacin za ka ga za ka samu wani gamsuwa da wani abu da kake shakku. Sannan yana haɗe da wata soyayya wadda take da sarƙaƙiya. Wannan soyayya kuma wadda take da wuyar sha'ani. To ya kamata masoya ku ci gaba da bibiyan mu a tasha Shela Hausa TV 24. Shela Hausa TV 24. Channel ɗina YouTube channel Shela Hausa TV 24. A danna mun subscribing sannan a danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin ayyuka idan sun zo. Na gode, na gode, naku Nura Shela. Fatan alheri.